ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن نهج نهجه إلى أن تقوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, in ba mu manta ba, satin da ya wuce liman ya yi hutuba ne akan dogewa da kuma ainihin kasancewan ƙiyayya tsakaninmu da Yahudawa abu ne wanda yake na dindindin, ba da ranar ƙarewa, babu ranar ƙarewa. Maƙiyanmu ne kuma har abada maƙiyanmu ne, kuma waɗannan hutuba ba za su ƙare ba, za mu ci gaba a kansu. Shi yasa muka ba wannan hutuba mai take cewa mu faɗaku, mu faɗaku don mu san su wane ne Yahudawa. Wannan hutuba ta tattara bayani ne akan ni da kai mu faɗaku kuma mu dawo da hankulanmu gaba ɗaya don mu san su wane ne waɗannan Yahudawa, don mu san ya za mu zauna da su, don mu san ya za mu yi da su, sannan su su wane ne. An kawo misalai guda biyu kawai tilo daga Alƙur'ani da kuma zaman da manzo sallallahu alaihi wasallama da ya yi da su a shekarun farko a Madina, don ni da kai mu faɗaku. Bayan godiya ga Allah wanda shine ya tsine ma Yahudawa saboda sun doge akan kafirci, kuma sun yi ɗagawa, sun wuce wuri, sun ƙaryata manzanni, sun kuma kashe annabawan Allah. Mu kalli wannan magana, ga ɗagawa da wuce wuri, ga ƙaryatawan dukkan manzanni, sannan kuma suka kashe annabawan Allah da yawa, suka kashe annabawan Allah da yawa. Ba ana taɗin mutanen Falastin ba, sun kashe annabawan Allah da yawa, da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine musu, kuma tsinannu ne, Allah ya ƙara tsine musu. Muna godiya ga Allah, kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, ko muna neman kariyansa daga sharrin ainihin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Lallai wanda Allah ya shirye shi ne mai shiryayye. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin shiryayyu, wanda kuma ya ɓatar ba wanda ya isa ya shirya da su. Allah ya kare mu daga shiga ɓatattu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi ɗaya yake tilo, babu abin tarayya a gare shi, shi ke gudanar da mulki kawai, kuma yabo yana tabbata ne a gare shi, kuma shi ne mai bayar da rai, shi ne kuma mai ɗaukar rai, kuma shi yana da iko akan komai. Muna shaidawa kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba bawansa kuma manzansa, badaɗinmu, shugabanmu, abun koyinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da 'yan gidansa wanda suke da 'yan gidansa da kuma sahabbansa. Allah ka daɗa tsira kansu da kuma waɗanda suka bi hanyarsu har zuwa ranar tashi alkiyama. 'Yan uwana, ina jawo hankalinmu da kuma wasiya gare mu kan cewa mu ji tsoron Allah, domin shi jin tsoron Allah kariya ne daga dukkan shari, kuma mabuɗi ne daga dukkan alkhairi. Shi yasa Allah yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, kuma sannan ya arzuta shi ta inda baya zato. Allah ya azurta mu ta inda ba ma zato, ya sa muna cikin waɗanda za mu samu mafita nan kusa daga gare shi, ya Allah. ‘Yan uwa, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da manzanninsa don su shiryar da mutane da aljannu, su umurce su da kan cewa su bauta ma Allah shi kaɗai tilo, ba tare da ainihin yin masa tarayya ba. Wanda duk ya yi masu ɗa'a lallai ya tsira kuma ya barwanta daga ainihin azaban Allah, wanda kuma ya saba musu to ya tsunduma cikin fitina, sannan kuma ya yi hasara, ya taɓe. Allah ya kare mu ga taɓewa. Lallai annabin Allah Musa alaihi salam yana cikin manya-manyan annabawa guda biyar da aka zana na Nuh alaihi salam da Ibrahim alaihi salam da shi kuma Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam da annabin mu fiyayyen su fiyayyen halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Annabi Musa, duk da kasancewan shi annabin Allah wanda yake da matsayi, ya wahala a hannun Yahudawa. Don shi ne ainihin hutubar mu sani, Cewa wanda yake ma mai tsarki da matsayi da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya wahala a hannunsa, a hannunsu, ina gani da ku. Shi huɗuban ya ci gaba da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya yi sanadiyan zuwan Annabi Musa ya zama sanadiyan kubutan Banu Isra'ila daga hannun Fir'auna, wanda ya kasance yana kashe ‘'ya'yayensu maza kuma yana barin ‘'ya'yayensu mata. Da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Musa kan cewa shi Fir'auna kawai abin da ake so ya yi shine ya saki Banu Isra'ila, shi kenan, amma ya ƙi. Daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Musa cewa a cikin suratu Taha Allah ya ce lallai mun yi wahayi ga Annabi Musa cewa ya yi tafiyan dare da bayinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya tafiyan dare da bayina, sannan ya buga musu ainihin kogi zai dare ya zamo an samu ƙeƙasasshen hanya da za su wuce. Amma duk da haka Fir'auna bai sake su ba a su kaɗai, sai da ya bi su, ya biyo su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ainihin ƙarshen Fir'auna ne da mutanensa. Amma wani abin ban mamaki, kar mu manta yanzu an ceto mutanen Banu Isra'ila, Yahudawa, an ceto su ne za a fitar da su daga ƙangi na fitinan Fir'auna. Amma sai suka zo bakin kogi, bakin rafi, bakin teku za su wuce, ga Fir'auna ya taso, tun da hamada ne ana ganin tasowansa. Shi yasa Allah ya ba mu labari ya kissanta mana cewa yayin da jama'un nan guda biyu suka ga juna, ma'ana mutanen Annabi Musa suka hango mutanen Fir'auna, mutanen Fir'auna ma suka hango mutanen Annabi Musa, sai mutanen Annabi Musa Yahudawa suka ce lallai za a cin mana kuma za a kashe mu. Suka fara zagin Annabi Musa, suka fara cin mutuncin Annabi Musa, suka fara blaming Annabi Musa cewa don me ma ya ɗauko su, don me ya kwaso su, bayan tun farko ya gaya musu kuma sun yarda sun tabbatar cewa shi annabin Allah ne, kuma abin da Allah ya aiko shi shine ya ceci Banu Isra'ila, kuma suna da sanayya game da wannan. Amma duk da haka suka yi maganganu munana ga Annabi Musa alaihi salam. Amma annabin Allah, saboda yana samun wahayi ne daga Allah, sai ya ce musu qala kalla, ya ce a sam sam ba zai taɓa faruwa ba. Inna ma'iya rabbi sayahdin, lallai ina tare da ubangiji na, kuma lallai yadda ya gaya mana a farko haka ne kuma zai faru, kuma zai shiryatar da mu ya za mu fita daga wannan wuri. Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaka fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa kai bugu akan wannan tekun, za ta kyakkece ta daddare. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ga teku yana kekkecewa yana fitar da hanya, sai gashi yana tara ruwa tari tari, ka ce wani katon dutse a wuri ɗaya. Sannan Allah ya ba su ƙeƙasasshen hanya daga ina? Daga teku. Wannan ya isa mutum ya imani, ya isa ya zamo ba zai ma sake saɓon Allah ba ganin irin wannan abu da aka yi musu. Shi yasa Allah yake tunasar da su, kuma ya ambata cikin Alkur'ani cewa sai gashi ruwa ya zamo kamar dutse wanda yake curarre ƙato, sai kuma muka kusanto da na baya, ma'ana na can gefe, su Fir'auna suka taso, Annabi Musa kuma da mutanensa suka shiga ainihin hanyoyin nan guda 12 suka keta, suka ƙara tafiya. Cikin masu tafsiri suke cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'ika Jibril ya taho a siffa na mutum, yana kora Banu Isra'ila kansu sauri su wuce, su kuma a can yana koro mutanen Fir'auna su sauri su shiga, saboda abin da Allah ya shirya ya faru sai ya faru. Shine a nan wasu malamai suke fassara wannan aya, wa azlafna thamma al-akhiri wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah ya ce sai muka ceci Annabi Musa da dukkan mutanensa gaba Ɗaya ba wanda ya faɗa ko kuma ya samu matsala a wannan wuri, dukkansu an cece su. Sai Allah ya ce inna fi zalika la aya, lallai a game da wannan akwai a aya. Ai thumma aghraqna al-akharin, sannan muka nutsar da waɗanda suka zo na baya, ma'ana Fir'auna da mutanensa. Inna fi zalika la aya, akwai abun dubi, akwai abun lura, akwai aya babba. Amma kun san abun mamaki, wa ma kana aktharuhum wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma duk da wannan da aka yi musu, su mutanen Annabi Musa da aka fitar da su daga wannan, yanzu akwai wani ɗayanmu wanda wannan zai faru a gabansa, ila ma zai ce ba zai sake zuwa aiki ba, sai koma ga Allah kawai, ba zai sake saƙo ba. Na tabbatar al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman mu mutanen ƙasar nan wanda aka san mu da addini, wallahi wani bai sake yin komai sai ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah, saboda ya yarda da Allah yarda, saboda an nuna mashi abu a fili. Amma sai Allah ya ce amma mafi yawancinsu ba su yi imani ba, mafi yawansu ba su yi mene ba, ba su yi imani ba. Su waye wannan? Mutanen Yahudawa. Yahudawa su ne waɗannan, mafi yawancinsu ba su yi imani ba, duk da abin da aka yi musu na cetonsu daga Fir'auna, kuma aka nuna musu wani abin al'ajabi wanda ya wuce tunaninsu. Teku ta rabe ta dawo kamar ainihin ruwa ya dunkule kamar dutse, suka fita aka ƙeƙasa ƙasa ya zama ƙasa kawai ba taɓo, suka wuce tsaf. Amma duk da haka ba su yi imani ba. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, saboda mene? Saboda girman kai da wuce wuri na mutanen Annabi Musa, Yahudawa. Wannan su ne Yahudawa. Barin kawo kisa na biyu na ƙarshe, shine Annabi Musa alaihi salam bayan cetonsu da yi, Allah ya tseratar da su, sai ya ce su shiga ardul muqaddasa, su shiga abin nan Falastin, su je su shiga nan. Me ya faru? Sai suka ƙi shiga, sai suka aika wasu su je su duba, su je su duba su waye a ciki. Sai ya dawo ya ce musu, kai, ka san so kun san su waye? Wasu daka dakan mutane ne, in ka taɓa su bala'i. Suka ce, kai ya Musa, inna fiha qauman jabbarin, akwai mutane wanda suke na bala'i, na fitina. Kai Musa, ba za mu iya shiga ba. A ƙarshe sai suka ce ma Annabi Musa, kalu da Annabi Musa ya gaya musu, ya ƙara maimaita musu cewa Allah ne ya umarce ku ku shiga, zai kuma cece ku. Sai suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha ma damu fiha. Wallahi bari mu gaya maka Annabi Musa, ba sa ma kiran Annabi Musa da wani kalma na girmamawa, ba su cewa ya Nabi Allah Musa, sai dai su ce ya Musa, la ilaha illallah. Wannan su ne wa? Su ne Yahudawa. Inna lan nadkhulaha ma damu fiha, mu ɗin nan ba za mu taba shiga ba, in dai suna ciki to ba za mu shiga ba. Kai bari mu ga maka, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ba haka ba, ka je kai da Ubangijinka ko yaƙe su. Abinda suwa suka faɗi wannan, wai wanda suka yi imani, wanda aka yi musu wannan gata kenan, suka ce ma annabinsu, annabin Allah Musa alaihi salam, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙe su, in kun yaƙe su mu kuma inna hahuna qa'idun, muna zaune a nan, in kun gama sannan mu shiga. Ni da ku muna tsammani Yahudawa ƙanƙanin mutane ne, ko da sauƙi a taɓa su, da sauƙi a taɓa su, wallahi babu sauƙi a taɓa su. Amma kun san maganin su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya kawo mana mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, da ya shiga ya tarar da ƙabilun Yahudawa na Banu Quraiza, Banu Qainuqa'a, Banu Nadir, suna a cikin Madina suna jira cewa a aiko annabin nan, kuma daga ƙabilansu ne zai fito, ba daga Larabawa ba, saboda su ne shafaffu da mai. Sun taho sun san cewa za a samar da wannan annabi, amma a ƙasashen da yake da dabinai da yawa, Yasa suka zo Madina suka tsaya, tunaninsu shine a haifi wani ɗa wanda yake shine zai zama annabin ƙarshen zamani kuma daga Banu Isra'ila. Kalla, ba haka Allah ya sanya ba, daga Ƙuraishawa za a samar da shi, kuma ya iso. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina ya same su, sai ya yi alkawari da su, sai aka yarjejeniya, ya yarjejeniya da su na zaman lafiya. Kar ku yaƙe mu, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. Kar ku yadda ku nemi wani ya yaƙe mu, mu ma ba za mu taimaki wani ya yaƙe ku ba. Haka ne aka ce haka. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama ya san ko su wane ne. Amma ana nan ɗaya bayan ɗaya suka fara makirci kala kala. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kora Banu Nadir, ya kora Banu Qainuqa'a, ya kora Banu Quraiza. A ƙarshe shikenan aka kora abin nan Yahudawa gaba ɗaya. Wallahi shine kawai solution. Abin da nake so in gaya mana nan shi, Yahudawa wuta ne sai da wuta, ba sai da ruwa ba. Su wuta ne sai da me? Sai da wuta. Ba wanda zai lallaba su ya zauna lafiya. Lallaba su tun farko da aka shi yasa aka zauna cikin halin da ake ciki. Kuma lallaba su da ake yi har ya zuwa yanzu shi yasa muke halin da muke ciki. Duk abin da za a yi shine in sun yi cas sai an musu cacas, shine za a zauna lafiya. Amma na san sanannen abu ne cewa lallai wata rana za mu kawo ƙarshen su, kuma wannan al'umman ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su zo ƙarshen su. To inda ni da kai, waɗannan ababen su, waɗannan mutanen su ne Yahudawa, su ne fa har yanzu jikokinsu ne fa a Isra'ila, jikokinsu ne suke wannan ɓanna ga Falastinawa. Ya kake tsammani ga waɗanda suke Falastinawa raunana? Ya kake tsammani da su? To ina ga mu waɗanda muka fi su rauni? Yau a ce kuma an ce an gayyace su su zo nan ƙasan su ba mu kariya. Ba ma neman kariyansu, kuma ba za mu taɓa yadda ba, domin ƙasan ƙasanmu ce. Kar mu manta wannan ƙasar tawaye tamu ce, mu muka fi yawa. Kuma ina tabbatar mana wannan cewa mu muka fi arziki a ƙasan, sai dai an ƙi yadda mu ci riban arzikin. Kuma mun ƙi mu ma mu tabbatar da cewa wannan arzikin mun amfana da ita. Wasu kawai suke ɓannatawa suna abin da suka ga dama. Amma in Allah yarda, na ɗan lokaci ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu iko a kansu, mu ƙasa ƙasa da su. Ban tsammani ko ba na son irin addu'a a ce Allah kai mana da su, wallahi ka ba mu ikon mu yi da su ne. Haka ya kamata ɗan adam ya zama. Amma kana cewa Allah kai musu, kawai tibis a baka. Da suka zo suka taɓe ka, tibis ne suka yi? Ai ba tibis ba ne. Allah ya bani, ya ba mu ikon mu hare su, mu kace-kace da su, su zama abin ban tausayi. A kawo ƙarshen wannan, sannan mu zauna mu ci arzikin, ko ba mu ba, ‘ya'yanmu su ci arzikin kuma su yi mana addu'a muna kabari. ‘Yan uwa, waɗannan su ne fa Isra'ila, su ne Yahudawa. Ba mu yadda ba ko ba za mu taɓa yadda ba. Muna gaya ma gwamnati da sauran al'umma wanda suke abin nan kan cewa shigo da su bala'i ne ga ƙasarmu, kuma in sun shigo ba za mu bar su ba. In Allah yadda ba za mu bar su ba. Za mu yi abin da za mu yi, kar su manta. Kuma wallahi na ambata wannan ƙasar mu ce, don muna da mutane fiye da 70% su ne musulmai a wannan ƙasa. Mu ne fiye da 70%. Duk ƙaryan da ake cewa muna 50-50, ƙarya ne, cikakken ƙarya, kuma ya tabbata. Shi yasa mu ne muka kafa gwamnati don muna musulmai musulmai. Ko da ma muka ƙoƙarin a kafa musulun musulun, ba don wani wawa ba, wallahi ba don wani muka yi ba, saboda dukkan wanda suke neman mulki dukkan wawaye ne, ba na kirki a cikinsu, ba wani mai nufin ƙasar da alkhairi. In akwai ɗayansu da yake nufin ƙasar da alkhairi, dukiyar da ya sa ta ya dawo da shi. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba wanda yake nufin ƙasar da alkhairi. Haka muka faɗi ko lokacin da aka Muslim Muslim ticket, haka muke nanatawa. Mun yi ne kawai don mu ceci matsayin sunan musulmi, ba wai don wani ba. Wallahi individual bai sai kai ba wannan ba, ko ba mata. Saboda haka in mun so muka kuma dawo zuwa ga Allah. Shi yasa ina mana bushara kan cewa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana cewa lallai a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta yi kyau to komai ya yi kyau, Jikin ya yi kyau, amma in ta lalace to komai na jikinsa ya lalace. Ita ce me? Ita ce zuciya. Wallahi mu gyara zuciyarmu kuma mu nufi Allah da komai akan al'amarinmu. Allah zai taimake mu. Allah ya taimaki 'yan uwanmu Falastinawa. Ababen da suka yi jarumai ne bayan Allah, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfi. Allah ya ba su iko akan abin da suke tsayuwa akan shi. Ya Allah, ka karkato zuciyoyin sauranmu zuwa mu taimaka musu, mu yi abin da za mu yi don mu rubuta ainihin waɗanda suke maƙiyanmu, maƙiyansu, maƙiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wansur ibadana al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Filistin. Allahumma ansurhum bil khas fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma ansurna alaihim wansurhum ya rabbal alamin. فصلوا وسلموا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.